Salamu alaikum jama'a, barkan ku. Kamar yadda ne alkawari cewa yau zan bawa, ko kuma yau bayan magariba zan bawa dukkanin mutane waɗanda tambayoyinsu suka cika comment section ɗina da YouTube amsa game da abin da yake faruwa, tambayoyi cewa me yasa kuka cire Bilkisu Shema, me yasa kuka canza Bilkisu Shema, da masu faɗar munanan abu, da masu kaza da masu kaza. Su ne musu alƙawarin cewa zan yi magana a kai kuma zan faɗa, wanda tsakani da Allah da farko ban yi niyyar cewa komai da akan wannan issue da ya danganci fitar Bilkisu Shema daga cikin fim ɗina ba. Na bar shi ne akan kawai ta gani, da ita da waɗanda suke satan, da waɗanda suke zigatan, da waɗanda suke gaya mata cewa tana fita daga fim ɗina an daina kallo, su sani cewa a zahiri babu wani abu da Ubangiji zai ƙara maka ta dalilin wani in dai rabanka ne, kuma ba wani abu da wani ya isa don wani ya fita Ubangiji ya rage maka. Kowa yana rayuwa ne a iya daidai ƙaddararsa da Ubangiji ya halicce shi da ita ne, kuma baka isa wani ya ƙara maka ko da da sakan ɗaya ne daga cikin ƙaddararka da Ubangiji ya ƙaddarta za ka samu na abin duniya ko ya rage maka. So wannan shine. So tambayoyin da masu kallon fim ɗin suke ta yi, in ka shiga comment section zaka ga sama da comment kusan 600. Idan ka bi su za ga majority comment ɗin tambaya ce. Kaga kowa yana son buƙatar sanin me yasa, saboda of course duk wanda ya kalli So Ne season 5 episode 1 zai ga an to wurin gidirin gida kawai, kuma an yi action, kuma an ce an canza fuska, an cire Bilkisu Shema. Da yawa duk wanda yake ƙaunar Bilkisu Shema a fim ɗin zai ji babu daɗi, kamar yadda ni ne na fi kowa jin babu daɗi game da wannan abu da ya faru. Duk iya abin da zan iya yi na duniya wajen ganin hakan ba ta faru ba na yi. Duk abin da na san idan na yi shi zai bayi da kada hakan ta faru sai da na yi. So amma an riga da an hau layin da ba ka da yadda za ka yi. Waɗanda suke ganin hakan shine kaɗai mafitarsu, ko kuma hakan shine kaɗai zai sa fim ɗin naka a daina kalla ko ya wulaƙanta ko kuma mutane su daina bi, su sun riga sun yi deciding, kuma ita ta riga sun ɗora ta akai, ta riga ta. Su wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Zan muku bayani, duk da ya faru a baya da dama, ba kuma da iya ni kaɗai ba, ya faru da producers da yawa masu shirya fim, amma ni a iya karan kaina irin wannan shine karo na huɗu, wanda kuma ko menene aka yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ya kamata 'yan kallo suna da haƙƙi akan kai musu bayani, domin da yawa suna ƙorafi cewa Sultan, kana fara fim sai ka faro shi ringide ringide ka to kawai sai ka ajiye, ba tare da na taɓa fitowa ne musu bayani me yasa nake ajiyewa ba da kuma dalilin da yasa nake haƙura ba. Har wasu suna ganin cewa irin kawai kai ne kake bari. Waɗannan su ne dalilan. Na farko, wannan kusan al'ada ce tamu a cikin Kano da majority producers namu da kuma wasu da suke gefe suke. Daga lokacin da ka ɗauko fim ka saka yarinya, suka ga cewa ta karɓa fim, saboda ya fi faruwa mostly da mata, more especially matan mana Kano, don ni shine na huɗu wannan, duk zan muku bayanin su. Duk wacce ka saka, kawai burin ragowar waɗanda in mutum yana son ya yaƙe ka a waɗanda suke so su ga ƙarshen ka, su ga fim ɗin naka ya karɓu, to wace ce ko wane ne idan aka taɓa shi a fim ɗin naka labarin ba zai iya ci gaba ba, dole sai da shi, sai a koma gindinsa ko a koma gindinta a tare a yi ta ɗora ta a keken ɓera, ta yi ta baka wahalar da har ƙarshe sai ka gwammace ma ka haƙura daga fim. Misali, zan baku misali, zan ɗauko muku filla-filla kamar yadda ya faru da ita Bilkisu Shema. A lokacin da muka zo muka zauna da marubuta, muka gama tsaro labarin So Ne tun daga farko, sai muke labarin kusan an gina shi ne da yake mace ce ainihin wacce ta kawo concept na labarin. To labarin an tsara shi ne completely akan mace, ga duk wanda ya fuskanci So, ga duk wanda ya kalli So Ne season 1, ga duk wanda ya kalli So Ne season 1, an tsaro shi ne complete akan mace. Har hakan ne yasa to dole sai mun zama extra careful wajen zaɓo wacce ya kamata mu sa, saboda gudun irin wannan abin da muke gudu ya faru ya faru, saboda ya faru a baya. Zan ba ku misalai duka ya faru a baya da kuma irin abubuwan da ake gaya musu da kuma dalilin da yasa suke ficewa daga fim ɗin su baka ka rasa yanda za ka yi. Na farko dai shine da muka zauna da ni da waye kamata mu sa a labarin, sai muka yi shawara da mutane da dama, ciki har da akwai abokina Dadi.
Lokacin Bilkisu Shema, duk wanda ya san Bilkisu Shema ya sani da jaruma ce a Kannywood, amma lokaci ɗaya aka ɗauke ta, an manta da ita, babu ita. Kuma ba wai ita kaɗai ba, dukkan mai wata sana'a da yake cikin yi aka manta da shi ko ya daina yi ko aka daina wannan ɗinsa, sai ya shiga cikin wani irin yanayi mawuyaci. Kamar yadda Daddy ya ban labari a lokacin, a irin wannan yanayin Bilkisu Shema take. Na ce, "To simple, ka gane, in dai ba za ta bamu wannan problem ɗin da ta bamu yanzu ba, ya kamata mu je mu same ta, mu zauna da ita. In aka yi mata wannan fim ɗin, ina da tabbacin cewa za ta dawo ko ma tafi yadda take a farko." Haka kuwa muka je muka zauna da ita, muka yi discussing. Yarinyar nan, karka ga yadda ta dinga godiya a lokacin a gaban shaidu da kowa. Kuma wannan problem ɗin shine abin da na fara citing: kar mu zo mu fara fim ya karɓu, wasu daga gefe su zo kuma su ɗora ki ko su ziga ki. Ni komai a ka'ida ni da ke. Ta ce ta yadda, faɗi kuɗin aikin ki. Tun a lokacin na I could remember na ɗauki ₦250,000 tun a lokacin, babu amma ba manta da wace ce ita. Na ɗau 250,000 na tura mata a gaban Daddy ana cikin shooting, banda kullum zan ɗauki transport ko zan zuba mai a mota na sa ɗauke ta a mai da ita gida. Banda a wannan junction ɗin zaka sai ba ko a wannan sai da na kashe over 400 a iyakanta alone ita kaɗai. Season 1 muka zo muka aiki successfully, Ubangiji kuma ya sa wa fim albarka, ya karɓa, aka zo.